To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin Musa Mai Sana'a da Musbahu Ahmad. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da Ali Jita ya yi hira da Musbahu Ahmad, inda ya fito ya faɗi wasu maganganu wanda kuma ba su ɗaya daidai da ra'ayin Musa Mai Sana'a ba. To dalilin da ya sa Musa Mai Sana'a kenan ya fito ya maida martani mai zafi, wanda duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san cewa tsakanin Ali Jita da kuma Musa Mai Sana'a lallai an samu saɓani. Tun daga lokacin da shi Musa Mai Sana'a ya fito ya tallata wannan gwamnatin na Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma Ali Jita ya nuna cewar lallai bai tare da wannan gwamnati. Haka shi ma Sadiq Sani Sadiq ya fito a wannan lokaci ya nuna cewar lallai bai tare da wannan gwamnati. To tun daga wannan lokaci Musa Mai Sana'a yake fitowa yake zagin wa'innan mutane, wanda kuma har yanzu wannan matsalar ta ƙi ta gushe. Wanda kuma irin wannan zage-zage lallai yana daga cikin dalilin da ya kai Rukayya Dawayya da kuma Rashida Adamu Abdullahi kotu, wanda a yanzu haka maganar da ake yi jiya an yi zaman kotu tsakanin wa'incan jarumai mata guda biyu, wanda a ƙarshe lalle Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a kotu ta kafa mata wasu dokoki. Na farko, an hana ta ta fito kafafen sada zumunta ta magana har sai lokacin da aka kammala shari'a. Sannan kuma an kafa mata wasu sharuɗa wanda in ta cika su sannan a bada belinta, wanda kuma idan bata cika wannan sharuɗa ba a ƙarshe za a kai ta gidan yari a ci gaba da tsare ta. Ko da wane lokaci su dai irin waɗannan abubuwa da suke tasowa da dama kowa ya san cewar rashin haƙuri ne yake kawo su, domin in dai aka barka kai kai ra'ayinka ni ma ne ra'ayina, duk irin waɗannan abubuwan ba su taso ba. Domin dai a ƙasar nan tamu Najeriya akwai wanda suna son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yawa, sannan kuma akwai wanda suka fito ƙuru-ƙuru suka nuna cewar ba sa son shi. To wanda ya nuna son shi a doka ba laifi ne ba, wanda ya nuna cewar ba son shi shi ma a doka ba laifi ne ba. Domin dai kowa san cewar ita wannan rayuwa dole ne ka samu ɗimbin masoya, sannan kuma dole ne ka samu ɗimbin maƙiya, kuma dole haka nan za ka yi haƙuri da kowa, musamman a matsayinka na mai mulki. Tunda kusan yanzu duk duniya babu wanda ya fi mai mulki baƙin jini, domin za ka ga wasu ma ba mulki ne Allah ya ba su ba, tarin dukiya ne kaɗai suke da shi. To amma za ka ga akwai mabiya da dama wanda suke bibiyan su, wanda za ka ga wani ana ƙoƙarin ma a taimaki al'umma ne da wannan dukiya, amma zai shigo cikin talakawa wanda suke karɓar wannan taimako. A ƙarshe in ya samu nasara ya ƙunan baƙin wake ya kashe wannan wanda yake ba da taimako. Domin shi a gurinsa wannan taimakon da ake bayarwa shi yana ganin abu ne mara kyau, kuma shi a tsarinsa ya fi son kowa ya sha wahala. To shi yasa zai ga idan ana ba da wannan taimako zai iya yin ƙunar baƙin wake lalle ya kashe wanda yake ba da wannan taimako. To haka ra'ayin mutane suke. Idan ba ku manta ba, irin kuma wannan zage-zage a kafafen sada zumunta, kowa ya san ba wani mutum da ake zagi yanzu duk Najeriya kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda shi ma ba wani abu ne ya ja mishi baƙin jini a idon al'umma ba. Tun lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yake yin waƙoƙi kala daban-daban, inda yake cewa lallai jama'a su zaɓi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a wancan lokaci, wanda aka zaɓe shi karo na farko, ya zo kayayyaki suka ci gaba da tsada. A wannan lokaci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi sababbin waƙoƙi ya ƙara ma talakawa bayani cewa lalle irin wannan gyara da ake buƙata tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi, lalle a halin yanzu ba zai iya yin su ba, dole sai dai in ya samu zarcewa karo na biyu. Domin a halin da ake ciki yanzu lalle ƙasan an riga an mata ɓarna shekaru 16, babu yadda za a iya yi lalle a ce yanzu shi a cikin shekara 4 ya iya gyara wannan ƙasa. Talakawa suna ganin kamar abin da gaske ne, har ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ke ga ma talakawa fa in an zaɓi Muhammadu Buhari kashi na biyu a lokacin za a sha jarmiya. Haka talakawa suka fito suna murna, suna ganin cewa za su ci banza. Ashe magana nan da Rara ke faɗa ƙarya ce, sun haɗa kai ne kawai su tsara abin da suka ga dama, wanda kuma a ƙarshe har ya zo ya sauka in mana talakawa suka ci gaba da mutuwa saboda yunwa, babu abin da aka gani. Wanda kuma a ƙarshe sai wannan gwamnati ta zo ta karɓa na Bola Ahmed Tinubu, wani a ta saran ƙila sauƙi zai zo, Amma dai har yanzu wannan sauƙi bai zo ba. Kuma daga cikin dalilin da yasa kenan wasu idan sun fito sun soki gwamnati, za ka ga wasu sun fito sun fa gwamnati kariya. To amma duk da kariyar da za ka fito kai ka bayar, shi dai mai gaskiya Allah ya riga ya san shi. In mutane abin da suke fitowa suna faɗa akan gwamnatin nan gaskiya ne, to lalle shi Allah ya riga ya sani. In kuma ma ƙarya ne, Allah ya riga ya sani. Tunda shi kanshi yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito kwanakin baya ya yi bayani, inda ya ce lalle duk masu fitowa suna suka wannan gwamnati ba suna suka ta dan Allah ne ba, suna ƙoƙari ne su fata masa siyasarsa, inda ya ce kuma ba gudu ba ja da baya, in Allah ya so yarda shekara ta 2007 yana nan shine zai fito takara, wanda kuma in Allah ya so yarda yana sa ran zai yi nasara. So sai da duk da irin wa'annan maganganu da shugaban ƙasa ya fito a wannan lokaci ya faɗa, wasu da dama lalle sun ƙudurta cewa lalle in ya fito wannan takara za su ci gaba da zaɓen sa, domin sun ɗauke shi a matsayin shugaba na gari kuma mutumin kirki wanda kuma ya talakawan shi adalci. Su kuma wasu suna ganin ai ba haka ne ba, saboda babban matsalar da muke samu musamman yanzu a arewacin Najeriya na rashin tsaro da ake fama da shi. Kullum ana kama mutane ana yin garkuwa da su, amma kuma ana ganin cewar shugaban ƙasa bai ɗauki wani mataki ba. Abin da zai baka haushi shine wannan, musamman wannan matsala ta rashin tsaro, duk wani ɗan siyasa za ka ga in ya zo ita zai kamfe a idon talakawa cewa lallai za a samar musu da tsaro, a samar da wutan NEPA, hanyoyi su wadata. Amma har yanzu kusan shekaru 26 ana mulkin demokradiyya, babu wani abu ƙwaya ɗaya wanda ya gyaru, wanda kullum 'yan siyasan nan ma a ƙarshe in mutum ya sauka a mulki sai ka ga sakamakon da yake biyowa baya shine a ƙarshe wata gwamnati in ta hau ta miƙa shi kotu, wanda zaka ji an yanke mishi hukunci masu tarin yawa. Tunda yanzu kowa yana ganin lalle akwai wani ɗan siyasa wanda aka yanke ma hukunci kwanan nan, hukunci na shekaru 75 a gidan yari, wanda kuma ba wani abu ne ya jawo mishi ba. A cikin wancan tsohon gwamnati lalle an amince da shi, to amma ya kwashi kuɗin gwamnati wanda ya kwashi aƙalla kimanin biliyan 330. To wanda dalilin da yasa kenan aka yanke mai hukuncin shekaru 75 a gidan yari. Sannan kuma duk wata kaddara da yake da ita lalle an ƙwace ta, wanda kuma sauran kuɗin da ba samu ba shine za a yi mishi wancan ɗauri. To wanda kaga wannan mulki da ya samu a mulkin baya, kaga a gwamnatin baya bai mishi amfani ba, tunda inda mai amfani ya tabbatar haka ba za ta kasance tare da shi ba. Kuma abin da zai baka haushi shine za ka ga mutanen mu 'yan Najeriya da zarar mutum ya samu kuɗi, Allah Allah yake ya je masarauta a bashi sarauta, ko kuma a'a ya fito ya zama gwamna ko shugaban ƙasa. Wanda kuma gashi nan da dama tun a nan duniya in ka zama gwamna ko shugaban ƙasa, za ka ga kai kanka abin ba alkhairi yake zama maka ba, sharri yake zama maka. Domin yanzu in kai ka san cewa lallai za ka yi mulki, a ce daga baya a zo a kama ka a yanke maka shekaru 70 a gidan yari, wanda ko kisan kai kai ba wata hukunci za a yanke maka wanda ya wuce da shekaru 70. Amma ba kisan kai kai ba, kuɗi kawai ka sata aka yi maka wannan mummunan ɗaurin. To wanda ya kisan kai kaga yanzu ba san shi kuma ko shekaru nawa za a yanke masa ba. Domin ni a ƙasar nan tamu Najeriya akwai wanda na ji labarin cewar ƙane ne ya kashe yayansa a jihar Kano ne, kuma a ƙarshe shi aka yanke mishi hukuncin shekaru 10 shi da ya kisan kai. To amma kuma sai gashi abin da ba mutane mamaki shine shi wannan wanda aka yanke mu nan shekaru har kimanin shekaru 75, kaga ana nufin laifin su kenan ya fi na wancan mai kisan kai, wanda kuma kowa san cewa lalle duk irin ɓannar da zaka yi lalle in dai ba kisa ba ne, to kisa lalle yana gaba da shi. Domin da an ce an yi kisa, to duk wani abu da kake tunanin zai iya baka kariya idan kai wannan kisan, to lalle ba zai iya baka kariya ba. Domin shi yanzu kuɗi wanda ake zargin wannan bawan Allah ya sata, idan wani ya ga dama zai iya ɗaukar wannan kuɗin ya biya. Amma ita rayuwa in dai aka ce mutum ya riga ya mutu, to ya riga ya mutu kenan fa, kai baka isa ka dawo da rayuwarsa ba. To amma dai ku duba ku gani irin abin da shi wancan bawan Allah ya ja ma kansa, ko ba wani abu ya ja masa ba, cin amana. Kuma wannan cin amana yanzu mutanen ƙasar nan lalle suna alfahari da shi, domin ko da wani lokaci za ga yanzu da zarar an amince wa mutum, Allah Allah ke nake ya ci amana al'umma. Abin da ke faruwa kenan, talakawa su yi, shugabanni su yi, masu kuɗi su yi, irin waɗannan abubuwa suna faruwa. Ko ba za ka san ana yawan cin amana ba sai ka je kotu ka bibi irin abin da ke faruwa. Daga wannan lokaci za ka gane cewa lalle ana yawan cin amana musamman a ƙasar nan tamu Najeriya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Duk mutumin da kaga wani producer ko darakta, kaga wannan mutumin sun sarkafe shi da wata character ita ake bashi a cikin fim yake fitowa. To wallahi ka je ka bincika a rayuwarsa da yake a waje haka charactersa take.
A zahiri.
In baka san wannan ba. Duk mutanen da aka ji sun fiye haushi a social media da zage-zage, je ka mu'amalance su life ɗinsu a waje ka gani ya suke.
In suka fiye a fim.
Mutum character da kaga mutum ya cika yin ta a fim, an cika bashi ita. To ai dama ana casting ne ake cewa ku ɗauko ne. In wauta ce za ka ga yana cikin wawayen masana'antar. In rashin mutunci ne, in ka je ka raɓe shi a mu'amala za ka ga bai da mutunci. In nutsuwa ce za ka ga in kana mu'amala shi a za a ce ɗauko malam. Me yasa aka ɗauko malam wane ya fito mana a malami?
Ai ka ɗauko ne ya zama duk mutumin da kaga character ba sau ɗaya ake bashi ba, kullum ita yake fitowa.